A yau jigajigai a jam'iyyar adawa ta ADC da suka haɗa da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi, shugaban jam'iyyar ta ADC David Mark, sakataren jam'iyyar Aregbesola, Aminu Waziri Tambuwal, da dai sauran jigajigai irin su Dino Melaye da dai sauran muƙarrabai jigajigai a jam'iyyar ADC sun gudanar da wata gagarumar zanga-zanga, inda suka gudanar da wannan zanga-zanga har zuwa ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Sun gudanar da wannan zanga-zanga ne kuwa domin nuna fushinsu kan yadda hukumar zaɓe ta INEC ɗin take take-taken nuna goyon bayanta wa jam'iyya mai mulki ta APC, inda take ƙoƙarin murƙushe jam'iyyar adawa ta ADC, a cewar masu zanga-zangar. Duk da dai ita hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ƙaryata wannan zargi da jam'iyyar ADC ɗin take mata, inda INEC ɗin ta ce ita fa tana bin doka ne sau da ƙafa. Wannan turka-turka dai ya ƙara ƙamari ne, ya kai ƙololuwa ne a makon da ya gabata, a lokacin da ita hukumar zaɓe ɗin ta cire sunan David Mark da kuma Aregbesola a matsayin shugaba da kuma sakataren jam'iyyar ADC. Da dai sauran makarrabai a shugabancin jam'iyyar ta ADC, dukkaninsu hukumar zaɓen ta cire sunansu a portal nata, inda ta ce tana jiran umarnin kotu kan wane ne halattaccen shugaban jam'iyyar ta ADC. Kamar yadda Nafi'u Bala Gombe ya shigar da ƙara yana iƙirarin cewa shi ne asalin halattacce shugaba a jam'iyyar ta ADC. Kafin waɗannan jigajigan 'yan adawa su haɗu a jam'iyyar ADC, Nafi'u Bala dai shine mataimakin shugabar jam'iyyar ta ADC. Bayan sun yanke hukunci cewa za su haɗu a jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar haɗaka wanda za ta zama jam'iyyar adawa, dukkanin shugaban ADC na wancan lokaci suka yi murabus. To amma Nafi'u a yanzu ya ce Allan baram, shi fa dama bai yi murabus ba. Saboda haka shi ne ya kamata a ce shi na shugabancin jam'iyyar tunda shugabansa ya yi resigning. Wannan dalili ya sa Nafi'u ɗin ya ruga kotu. Ita kuwa INEC ta cire sunan su David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ta ADC a portal nata. Tana jiran hukuncin ƙarshe kan kotu wa za ta ba wa shugabancin ADC ɗin. To irin wannan take-take ne 'yan jam'iyyar adawa ɗin su Atiku da Kwankwaso da Peter Obi suka ga fa ba za su saɓu ba, domin idan suka yi sake za a yi musu saken da ba ruwa. Shi ne suka yi dandazo tare da magoya bayansu kamar yadda kuke gani, suka gudanar da wannan gagarumar zanga-zanga a yau a Abuja har zuwa ofishin INEC ɗin, inda masu zanga-zangan wasu ma ke cewa "Tinubu must go."
Democracy is on the move. Democracy is on the move. Let's go, let's go.
We move, we move, we move. Must count. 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 Must count.
Our vote.
Must count.
Every vote.
Must count.
Every vote.
Must count.
Women vote.
Must count.
Men vote.
Must count.
Youth vote.
Must count.
Our vote.
Must count.
They have been driving. Shey they fit detach the sound system. Tinubu! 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 Amupitan!
Must go.
Amupitan!
Must go.
Amupitan!
Must go.
Tinubu!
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 Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Tinubu! Must go. Must go. Must go. Must go. Must go.
Not be seen to be partisan. INEC must not be seen to be partisan. If Amupitan is